Ba wanda isan adadin Ashabul Kahfi sai 'yan kaɗan. Mutane ne 'yan kaɗan a duniya suka san adadinsu. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce, ni ina cikin 'yan kaɗan ɗin, ni na san ko nawa ne. Sai ya ce Ashabul Kahfi bakwai ne, ba wani kokwanto a nan, karansu shine na takwas. To shi kenan, ba haka aka ban magana ba. Sai ga Shehu Ibrahim ya bayyana. Da Shehu ya zo yana tafsiri sai ce, eh gaskiya ne maganar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa haka ne, Ashabul Kahfi bakwai ne, karansu shine na takwas. Amma da Sayyidi Abdullahi dan Abbas ya faɗa haka, da mai ido gara ya faɗa haka? Shehu Ibrahim ya ce malamai duk ba su sani ba, amma yanzu zan gaya wa duniya yadda aka suka zama bakwai ɗin. Kaji ilimin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce Ashabul Kahfi bakwai ne ƙwarai, karansu shine na takwas. Sai Shehu ya ce to yanzu idan kana duba ya za ka gane bakwan ne? Shehu ya ce to jama'a bari in gaya muku inda Allah ya ce guda bakwai ne. Sai ya ce akwai wata aya tana nan a cikin surar. Ita wannan ayar ita ce ayar da Allah ita shi Ashabul Kahfi daga bacci ya ce su yi hira a junansu. Shehu Ibrahim ya ce in dai ka kalli wannan hirar mutum bakwai ne suka yi ta, wallahi mutum bakwai ne suka yi ta, ba mutum tara ba ne, ba mutum shida ba ne, mutum bakwai ne. Aka ce da Shehu to tana ina? Ya ce ga ta nan, Allah yana cewa summa ba'asnahum liyatasaalu bainahum. Allah ya ce ba sai na tashi Ashabul Kahfi dan su yi hira a junansu ba, su dinga tambayar junansu. To Shehu ya ce wannan tambayan da suka yi a junansu sun nuna su bakwai ne. Sai aka ce to ta yaya? Sai Shehu ce to ga yadda Allah ya ce, qala qa'ilun minhum kam labistum. Ɗaya daga cikinsu su bakwan nan sai ya ce kam labistum, wai kwananmu nawa nan? To an ɗauke ɗaya daga cikin bakwai, saura nawa? Ba saura shida ba? Dan da na farko ya yi magana ko? Shi ne ƙala ƙa'ilun minhum. Na farko sai yi magana. Da yi magana ice yaushe muka shigo nan? To shi kenan Shehu ya ce to kun ga ɗaya ya yi magana ko? Yanzu muna neman ina sauran shida suke. To shi kenan sai Ubangiji ya ce ƙalu labisna yawman aw ba'da yau ko? Shehu Ibrahim ya ce to in ka zo tafsiri cewa za ka yi, sai mutum uku daga cikin shidan can sai suka ce mun zauna ne jiya muka shigo ko kuma wunin mu ɗaya da kwana ɗaya. An ɗebi wasu ukun ko? Yanzu ba mutum huɗu muka ɗiba ba? Saura nawa kuma? Ba saura uku ba? To sai Ubangiji ya ce ƙalu rabbukum a'lamu bima labistu. Sai uku na gaba suka ce ai Allah ne kaɗai san san da muka shigo nan gurin. Shehu ya ce ga ƙala guda ɗaya, ga ƙalu guda biyu. Shehu ya ce ba ta hanyar da za ka iya cewa can huɗu ne suka yi magana nan biyu. Idan biyu ne suka yi magana ba za a ce ƙalu ba, ƙala za a ce. An kuma ka ɗauke na can gurin sai kuma can ta koma ƙala, ba za a ce ƙalu ba. Duk sanda aka ce ƙalu mutum uku ne, ga uku ga uku ga ɗaya can, an haɗa kaga bakwai kenan. To da za ka karaɗe littattafai ba za ka ga wannan karatun. Allah ne ba shi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wato duniya ba ta ga mutum musakkafi a duniya irinsa ba. Yasa kullum aikin da Imam Mansur yake ta yi, Allah ya saka masa da alkhairi, ƙoƙarin wajahar da ‘yan uwa wai hanyar wannan bawan Allah ya take.
Ya hanyarsa take? Ya aka yi ya zama irin wannan ɗan adam wanda gashi ya bar duniya, amma kai ka ce kullum yau Allah ya halice shi? Ai haka ne ko? Makiya suna nan suna tashin kumfafaki, suna yawa, masoya suna yawa, kowa da aikin da aka raba mar. To mun gode Allah da bai sa mu a layin makiya ba. Mun gode Allah.